Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Ina 'yan uwa masu albarka, masu fama da abin da ya shafi wato yawan jin amai ko yawan yunƙurin amai da abin da ya shafi yawan wato magwas. Ga wasu 'yan fa'idoji kaɗan za mu bada. Muna roƙon Allah Subhanahu wa ta'ala ya haɗa mu a ladar, kuma don Allah ana sharing, in an samu abu a yi ƙoƙari ana sharing zuwa sauran 'yan uwa masu albarka. Allah Subhanahu wa ta'ala ya karɓi ibadunmu. Ubangiji Allah Subhanahu wa ta'ala ya sa muna daga cikin ‘yantattun bayinsa. Wato 'yan uwa masu albarka, a yi ƙoƙari a samu wato garin habbatus sauda ƙaramin cokali ɗaya, a samu citta ɗanya, a samu kanumfari, a samu wato wannan wato garin habbatus sauda, a'a, garin hulba, sai a haɗa su a dafa. Bayan an sha ruwa, idan aka sha ruwa, kar mutum ya ɗauki wannan maganin ya sha, kuma kar ya cika cikinsa naka da wannan abinci. In ya sha ya ɗan motsa jikinsa, sannan sai ya ɗau wannan tafasasshen abin da aka dafa, in ya ɗan sha iska, in yana da hali, in zai iya ya sha zuma, ya ɗan zuba zuma kamar cokali ɗaya ko cokali biyu, daidai yadda yake buƙata. Yana kurɓarta kamar shayi, yana yi yana ɗan wato ɗan zagaye haka, kar ya zauna gu ɗaya, duba da yawan ci ka kwanta, shi ma kansa yana kawo wannan magwas ɗin. Insha Allahu ta'ala, idan har mutum ya ci gaba da yin haka, da izinin Allah zai samu lafiya. Muna roƙon Allah Subhanahu wa ta'ala ya karɓi ibadunmu. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu.